Assalamu alaikum, to barkanku da warhaka. To masha Allah, Sidra dai yau wato ainihin selfie bidiyon su ya dawo. Kamar yadda kuka sani, satin da ya wuce kafin New Year kenan, a wuraren Disamba ɗin nan ƙarshen shi an fara sun buɗe, an fara sun ba da daman da ake yin KYC selfie. Wannan KYC selfie ɗin shine zai baka daman da in har ka wuce shi zaka zo kuma ka yi P2P verification nasu. So yadda shi wannan bidiyon yake shine zamu nuna wa mutane yau. A ƙasan wannan bidiyon ɗin zan saka link na wanda mutum zai bi kai tsaye zai kawo ka cikin pejin Sidran ka kamar haka kai ma. So da haka mutum sabon zuwa ne wannan channel namu, da Allah ya danna mana subscribe, ya mana liking na bidiyon mu, sannan ya sharing, kuma kada ya manta ya mana subscribing domin ya samu sabbin ɗaukan da zamu yi nan gaba. So abin da mutum zai yi shine in ya shiga link ɗin shine kai tsaye mutum ya tabbatar da ya samu network mai ƙarfi kuma ya samu background mai kyau saboda zai yi video ne. To kai tsaye mutum ya shigo ya hau wannan link da zan saka, sai ya danna ya shiga cikin wannan go ɗin. Yana shiga sai zai kawo ka peji na biyu. To a wannan pejin za ku ga gashi nan yana searching, yasa aka ce ana buƙatar network mai ƙarfi. Gashi nan yana searching. A saman nan kuma sai suka ce mana "Please do this expression: happy emotion, natural emotion." To abin da ake so a wannan bidiyo din shine ana son mutum a lokacin da zai bidiyon ya wurin ya buɗe kenan, ana son ka ɗan yi murmushi, sannan ka ɗan yi motsi wanda zai nuna lalle cewa kai mutum ne, kamar abin da ya shafi irin kyafta ido, murmushi, ko dan irin kar ka motsa kanka. Ba wai mutum ya motsa kai da ƙarfi ba, no, ya dan motsa kansa haka a hankali wanda zai tabbatar da cewa kai mutum ne ba robot ba. Ina fata mutane sun fahimta. So wasu kuma sun shigo pejin su ba zai nuna musu wannan ba. Abin da zai nuna musu shine zai nuna musu haka, yana tambayan su cewa su ba wa kyamaran su daman da zai ɗau wannan bidiyo din. To abin da mutum zai yi kawai zai danna wannan allow din ne. So in kuma mutum bai nuna maka wannan ba, kai tsaye nuna maka haka, to baka da matsala, shikenan ka ci gaba da bidiyon ka. In ya nuna maka kuma ga yadda za ka yi, mun nuna mutane. So bayan ya buɗe sai ka yi kamar yadda na yi bayani yanzu, sai ka yi wannan abun, ka ɗan yi murmushi, ka ɗan kyafta ido, ka ɗan motsa kanka wanda zai nuna cewa kai mutum ne. So su kuma za su dinga ɗauka. Kawai ka tsaya ka samu network mai ƙarfi, su kuma aikin nasu ne. Aikin ka kai ne shine kawai ka tsaya ka samu network mai ƙarfi da background mai kyau, ka ɗan dinga murmushi, kana kyafta idonka hakan nan, kana ɗan kaɗa kanka kaɗan, ba wai da ƙarfi ba, ɗan motsi da zai nuna cewa kai mutum ne. Bayan sun gama ɗauka na ɗan wasu mintuna za su nuna maka, za su kawo ka pejin ka na baya kenan inda muka baro. To kun ga a baya, a farko lokacin da muka shigo nan wurin sun saka mana cewa needed, suka saka mana wurin go, suna buƙatar bidiyon mu. To yanzu kuma gashi nan suka ce mana your KYC status, suka ce need P2P verification. Mun riga da mun tsallake wancan kenan. Sannan wannan wurin bidiyo ɗin gashi nan za mu ga yayi green kamar yadda sauran nan suka yi. To yanzu mun riga da mun tsallake wannan, saura mana wannan P2P verification. To yanzu P2P verification ba su ba da daman da za a fara yi ba. In sun ba da daman da za a yi shi, in Allah da a cikin wannan channel namu mai albarka za mu yi wa mutane bidiyon yadda za a yi shi. Don haka to da Allah kar a yi gaggawa, domin shi P2P verification yana da ɗan sarƙaƙiya kaɗan. Za ka sai a ɗan jira lokaci za mu nuna wa mutane insha Allah. Kar a manta dai da Allah a mana subscribing in mutum sabon zuwa ne, a mana share na wannan video ɗin kuma a yi liking, sannan muna sauraron comment naku da Allah, domin shi yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin ci gaba da wannan bidiyo in Allah ya yarda. Na gode.